Kalmar istawa tana ba da ma'anoni da yawa. Takan ɗauki rinjaya, ta ɗauki shugabanci, takan ɗauki daidaita, takan ɗauki kalmar, saboda shi luga larabci, larabci ne mai ba da ma'anoni da yawa. To a nan sai a ga shin wace ma'ana za a bata. Duk ma'anar da za ka ba istawa, ka ba da ma'anar da in ka ba da ita, to ba ta mai da Allah kamar ɗan adam. Abinda malaman tsintsan aƙida ash'ariyya, tauhidi na malaman zaure, wanda fassara ta su Mujaddidi Ɗan Fodiyo. A gane ko? Ita muke sama gare ta. Duk kalmar, duk in kana magana Allah, duk ba wai kalmar istiwa'i ba, duk wani abu mai mai da Allah matsayin ɗan adam, in ka taho wurin fassara abin nan ka yadda yadda at-tafwid aw at-ta'wil. Shi na Shehu Abdullahi Gwandu ke cewa cikin Miftahut Tafsiri, mufawwilina aw mu'awwilina, ka awwalina aw ka akhirina. In ma kai kamar salafu ko khalafu. Wai da yawa waɗansu in sun zo wajen fassara, wajen bayanin tafwili da ta'wili, sai su samu kuskure. To nan da muke ma nan cibiyar tauhidi ce muke ciki, al-Markazul Maliki al-Kubra. Cibiya ce ta tauhidi, ka samu usululi da kaza. Cibiya ce ta tsintsan tauhidi, ta karanta da mutane san Allah. Wato abin da ake ce ma at-tafwid, miƙa al'amari ga Allah, wasu masana shi sabanin haƙiƙani ne. Misali, in ka ce yadun lahi, to kai ɗan adam kai adda yadu hannu. To in ka ce yadun lahi, hannu Allah, kai kuskure. Kai kuskure. Wajen wallahi ka ce huska Allah, kai kuskure. Kai kuskure. Saboda ɗan adam adda hannu, shi adda huska. In ka ce saƙon lahi, ƙwabrin Allah, kai kuskure. Don kai adda ƙwabri. Saboda Allah ya ce wata aya, laysa kamithlihi shay'un. Komai cikin halitta ta bai kama da Allah. To ɗaya biyu. In ma dai ka ɗauki wannan kalimar, ka ba ta wata ma'ana wadda Larabawa na aiki da wannan ma'anar. Kamar yadun lahi, ikon Allah. Yadun lahi, ƙarhin Allah. Ana cewa da ƙarhin kuɗi ya kaza, da ƙarhin jiki ne ya kaza. Yadun lahi, ni'imar Allah. Gwargwadon inda maganar nan ta taho, mai ba da ikon Allah, mai ba da ni'imar Allah, mai ba da, ka gane ko? Shi za ka ba su. Gwargwadon abin da wannan za ta ba da ma'ana. In ka to in ka ce dahikan lahu, kar ka ce Allah ya dariya, don kai ka dariya. Allah ya ba da sakamako, wai abin nan da wane ya abu ne mai kyau, Allah zai ba shi sakamako. In ka ce ganiba, kar ka fassara shi ma'anar Allah ya fushi, kai an da wani abu mai taso ma wanda shi ake ce fushi. Ganiban lawa ne, ma'ana kushin Allah ga mutum, ma'ana Allah zai mai azaba. Ya yi abin da Allah ce ka yi, amma kar ka rusanta Allah da fushi. Kushin nan siffa ce ta ɗan adam. Don haka in ka taho sai ka ce yawma nakshifu an saqin, wahalar da al'umma suke ciki ita da Allah zai kwaranyewa, ba kwabri ba. Kai adda kwabri, kai ka shiga cikin wahala ka jaye kwabri ka miƙa da gudu. Ai jaye kwabri alama ta ta mutum na cikin wani ne shirin yin wani abu. To wahala da to yawma nakshifu an saqin, irin da za mu jaye wa mutane, mu jaye musu wahala da suke ciki. To haka idan ka ta wajen tafwili ko kana son a'a, tun da dai Allah ya faɗi maganar ka, kuma za ka bar ta wanda ya faɗe ta, to ni a tafwili sai ka ce yadun lahi, kaka ce hannun Allah, yadun lahi, Allah ya san abin da yake nufi da yadu. Shi a tafwili. Yadun lahi, Allah shi san abin da yake nufi da kalmar ka ta yadu. Mu ne hannu, amma shi abin da yake nufi ta wallahu a'lam. Wata wallahi, Allah shi ya san abin da yake nufi da wata wallahi. Amma kakka ce yadun lahi, hannun Allah, baka san wanda yake ba, ka tabbatar mai hannun ne yake.
Kun gane ma'ana abin ko? Wasu na tuwa tabiri zamu yadu lahi hannun Allah shi ya saboda hannu yake. A'a wallah, kayan mai sai mai hannu to ne suka mini shawul wata wallahi huskar Allah shi ya saboda huskar nan take. A'a, ka mai sai mai huska, kai adda huska dan adam ne suka mini shi. Sai dai yadu lahi wallahu alam, Allah shi ya san abin da yake yi da kalmar yadu. Istawa, Allah shi ya san abin da yake yi da kalmar istawa, don tana ɗaukar rinjaya, tana ɗaukar shugabanta, tana ɗaukar daidaita. An gane ko? To mutane farko salaf da sahaba da salama har zuwa hijira ta 500.